Yahmiluna awzarahum, sai aka ce to wato majazi ne, ana nufin da su ɗibi dakon zunubansu da kansu ranar alkiyama, babu wanda zai rage musu. Wasu kuma suka ce za a iya ɗaukansa a babi na hakika ma ba majazi ba. Yahmiluna awzarahum, suna ɗauke da laifinsu, sabila da idan mutum ya aikata munanan ayyuka, to ranar alkiyama wannan munanan ayyukan da su zamo kaya ne mai nauyi, sai a ɗaura a bayansu. Idan kuma mutum ya aikata kyawawan ayyuka, to kyakkyawan aikin zai zamanto kaman wani abun hawa ne da zai hau kan wannan abun hawan yana tafiya. Don haka ya hamiluna auzarahum yawmal qiyama, suna ɗauke da kayan laifinsu a gadon bayan su ranar alkiyama. Allah ya ce ala sa'a ma yazrun, lallai abin da suka ɗauko, abin da suka aikata na laifi yayi muni. Allah ya kare. Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Allah ya ce wa mal hayatud duniya, rayuwar duniya ba komai ba ne illa la'ibun, sai wasa, wa lahawun, da wargi. Walad darul akhirah, gidan lahira, khairul lil ladina yattaqun, shi yafi alkhairi ga wanda suke jin tsoron Allah. Afala taqilun, ashe ba za ku hankalta ba. Allah shi ya halicci duniya, shi ya san akan abin da ya halicci duniya, shi ya san abubuwan da duniya take da shi na kaskanci. Saboda haka Allah shi ke ba mu labarin duniya. Duniya gaba ɗayanta wasa ce da wargi. Duk abin da mutum, shi yasa manzon Allah ya ce ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala. Duniya la'anannen guri ne, waje ne mal'un, kuma abin da ke cikin shi ma mal'un ne, sai ambaton Allah da abin da yake da alaka da ambaton Allah. A wani hadisin ma manzon Allah ya ce law kanat ad-dunya tusawi inda Allah janaha ba'udatin ma sakal kafira minha shurbata ma. Da a ce duniya matsayinta a gurin Allah ya kai fiffiken sauro, to da kafiri ko ruwan da zai sha ba zai samu ba a duniya. Duniya ba wani kima take da shi ba. Yasa da aka ga kowa ma ana ba shi dama a cikinta. Wanda suka fi nufuzi ma a duniya, suka fi fawa a duniya, suka fi jin daɗin duniya, kafirai ne, sabila da iya rabonsu kenan a duniya, iya rabonsu kenan. Kuma ƙawalwalniya ce. Banu duniya ata'uha walakin khalatuhum fil waga mutahayyirina wa yadribu ba'duhum a'naqa ba'din wa lam yasilu laha mutafarriqina su ibnan wa khalan min wara'in yaraw anna al-mafadata fi ad-dalil. In duniya sun fuskanci duniya, suna mata biyayya, kullum tana musu alkawarin ƙarya, kuma har yanzu ba su yi su gurinta ba. Ita wata mace ce mummuna, mai mummunan kama, makira, mai iya makirci. Haka duniya take, za ta yi ta maka alkawari, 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 amma alkawarin abaɗil ne, alkawari ne na ƙarya, yaudara ne. So take ka ɗauki aglama fik ka bata, mafi tsadan abin da kake da shi ka bata. Ita kuma sai tana ce za ta baka sai ka zo guri kaza, sai ka zo sai ta ce ɗan yi gaba kaɗan, sai ka zo guri kaza, sai ka zo sai ta ce ɗan yi gaba kaɗan, har sai ka je ka fada a cikin ramin ka kuma sai ta juyo tana maka dariya, saboda yaudarar ka take yi. Shi yasa Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana da wasu baitoci wanda ina yawan karanta wannan baitocin. Yana cewa المرء يبكي على الدنيا، النفس تبكي على الدنيا، وقد علمت إن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، وإن بناها بخير طاب مسكنها، وإن بناها بشر خاب بانيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة لقد سقاها بكأس الموت ساقيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها. Rai tana damuwa akan duniya, amma kuma rai idan ta yi ta'ammuli ta lura, za ta ga rabo a duniya shine ka bar abin da yake cikin duniya. Inna sa'adata fiha tarku ma fi. Saboda babu wani gidan da mutum da ya zauna A lahira in ya bar duniya sai gidan da ya gina a duniya. Don haka ka yi haƙuri domin gina lahiranka. Fanal hazzaka minhu qabla fauti shabab. Idan ka gina ta da alheri, da ka ga gida ne mai kyau na lahira. In ka gina ta da sharri kuma, da ka ga ka taɓe kaya a samu. Ina sarakuna waɗanda suke da fawa da asurati, wanda mutuwa bata bar su ba sai da ta ba su kwankwaɗe, sai da ta kwankwaɗa musu sintali na gunan mutuwa. Sarakuna ma da aka ba su nufuzi mai ƙarfi, aka ba su shekaru, aka ba su lafiya, aka ba su ta'amir a duniya da sauransu. Wasu ma muminai ne. Ina Zulkarnain da Allah yake ce inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa, wanda aka bashi mulki da basti a duniya. Ina Jalut wanda Allah ya ce wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi wa 'allamahu mimma yasha. Ina Annabi Yusuf, wanda Annabi Yusuf da kansa yayi burin mutuwa da kansa. Fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman. Cewa yayi Allah yanzu kan ka ɗauki raina, tawaffani musliman, ka ɗauki raina, alhiqni bis salihin, ka sadar da ni da mutanen kirki, ka sadar da ni da salihai. To mumini kullum a duniya, komin daɗin da kaga mumini yana ji, to akan ƙaya yake, akan jarrabawa yake. Idan dai mutum ba ya ga ransa ya fita ya mutu da imani ba, wallahi yana da aiki babba a gabansa, yana da babban aiki a gabansa. Saboda haka Sayyidina Ali yake cewa ainal muluku allati kanat musaltanatan, ina sarakuna masu sultan, masu mulki, hatta sakaha bi ka'sil mauti saqiha, amwaluna li zawil mirasi najma'uha, duk dukiyarmu muna tarawa ne wa magada, wa duruna li karabid dahr nabniha, gidajenmu muna ginawa ne marushewar zamani. Duk can gidan da ka gina shekara 50 yayi yawa, an bar kallon wannan gidan a matsayin gida mai kyau. Duk can gidan shekara 100 yayi yawa, in ka dawo ma hala ba za ka samu gidan ba. In ka samu gidan kuma da ka samu halama gidan wani ne, ba gidan 'ya'yanka ba ma. Shekara 200 kan ma 150, to bara a iya tunawa da sunanka ba. A sunanka ma ba a tuna da sunanka. In an tuna ma da sunanka, to ba da a yi bakin ciki ba ne, da a ce ai an taɓa ne, da ana taɗi ne ma ana dariya, eh ai ya taɓa zuwa kaza kaza. Kawai ka zamanto a hadis la wani labari kawai. Sai ka ga abin kalilan ne sosai, ɗan kaɗan ne ƙwarai, tafihun jiddan, wanda bai kamata a kansa ka bar Allah ba, bai kamata a kansa ka bar lahiranka ba, bai kamata a kansa ka bar manzon Allah ba, kai bai kamata a kansa ma kai fada da wani ba ma, a kanta bai kamata kai fada da wani ba ma. Amma duk fitinan duniya a kanta ake yi. Yanzu duk rigimar da Amerika take yi, duk rigimar da ake yi na ƙasashen da suka fi kowane ƙasa fawa a duniya, su kansu waɗanda suke jan ragaman wannan fitina, da wuya a cikinsa a samu wanda zai kai shekara 20 nan gaba. Amma kullum su suke ajjaja ta, suna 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 da sauransu. Ka duba America, ka duba Rasha, ka duba China, ka duba, to duka kawai zamani na Allah ne. Allah shine mai zamani kawai. Ai Allah ya buga mana misali, idan damuna ya sauka, ka je gona ka ga yadda gona da ka gan shi shar ya yi kore shar, abin kyan gani, abin jin daɗi in ana gani. Amma bayan wani lokaci kaɗan idan ka koma, sai ka ga ya zamanto ya bushe, ya yi fatsi, ya zamanto ya yi ja. To haka mutum yake. Duk yadda ka ga mutum yana da nabara, yana da kyau, yana da ƙwarjini, duniya sai ta ƙwace kyan. Duk kyan mutum wata rana sai duniya ta ƙwace kyan. Duk kyan mace, matan da suke fasikanci, tsanani shekara 30 kyan zai ƙare. Haka duk kyan daɗi, nan da shekara, duk kuɗin da kake da shi, idan ka kai shekara 60 ba ka jin daɗin wannan kuɗin. Abin da kake jin daɗi shine ka iya zama da Allah, ka gana da Allah, ka yi munajaci da Allah, ka faɗa ma Allah damuwanka, ya ji sautinka a kusa da shi. Iya abin da yake da daɗi ke. Samarta ne dama da ƙuruciya da kuma burace-burace. Ajaddad bika al-ayyam wan nafsu tahra'u ka annaka min khadbil manuni muwarra. Zamuna kullum suna tafiya, burukanka kullum yana sabunta, kaman ka mance da cewa wata rana za ka mutu.
Kuma mutuwar nan ko yanzu ko dan anjima. Allah Ubangiji ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun. Rayuwar duniya wasa ne da wargi, wasa ne da wargi. Dan wani ya fika da wani abu, kar ka daga hankalinka, kai ƙoƙari ka fi shi da tsoron Allah. Dan wani ya fika da gida, kar ka daga hankalinka. Mai katon gida, gidan da ya kai wanda aka gina shi a fili mai hekta 10 da gidan da aka gina a filin da bai kai 40 by 40 ba, dukka babu maraba inda a duniya ne. Kowa ba nasa ba ne, kowa ƙasan Allah ya zo ya kama ya ginda ya ce nasa ne, kuma zai tafi ya bar ma Allah wannan gurin. Inna nahnu narisul arda wa man 'alayha. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu wa darul akhirah, gidan lahira, abin da Allah ya tandar wa mutum a lahira, khairul lil ladina yattaqun, shine mafi alkhairi ga wanda suke kiyaye abin da Allah ya hana. Saboda abin da ake nufi da attaqwa shine kiyaye abin da Allah Ubangiji ya hana, shine attaqwa. Ittaqil maharima takun abadan nas, warda biman qasama Allah laka takun aghnan nas, wa ahsin ila jarika takun mu'minan, wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman, wa la tuksir ad-dahika fa inna kasrata ad-dahiki tumitu al-qalba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zamanto mai kiyaye haramun sai ka zamanto kai ne mafi bautan Allah. Kiyaye haramun shine tsoron Allah. Ba wani tsoron Allah ga wanda bai kiyaye haramun. Kiyaye haramun shine tsoron Allah. Taqil maharima takun abadan nas, warda bima qasama Allah laka takun aghnan nas. Ka yarda da abin da Allah ya baka na arziki sai ka fi kowa wadata. Ko ɗan kaɗan ne, in ka yarda ka gode ma Allah, sai Allah ya saka albarka a cikinsa. Wa ahsin ila jarika takun mu'minan, ka kyautata wa makocinka sai ka zama mumini. Wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman, ka so wa mutane abin da kake so wa kanka sai ka zama musulmi. Annabi ya ce wala tuksiri dahika, kar ka yawaita dariya, saboda yawaita dariya yana kashe zuci. Duk abin da zaka ga yana saka ka dariya, dan anjima da kun san abin da na sani, to da kun yi dariya ɗan kaɗan, da kun yi kuka da yawa. A wani aya ma Allah ya ce wal yadhaku kathiran wal yabku
فليضحكوا قليلا.
falyadhaku Ya fi alkhairi ga wanda suke yin tsoron Allah. Afala taqilun, ashe ba za ku halkanta ku gane ayoyin da Allah yake faɗa muku ba? Na'am.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
قد نعلم أنه يحزنك الذي
أنه لا يحزنك
قد نعلم أنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. قد نعلم، الله يتي حقيقة من سني يا رسول الله، لا يحزنك الذي يقولون، أبن da suke faɗi a kanka da kafircin da suke yi yana bakanta maka rai, kana jin bakin ciki ya Rasulullah. Ce maka da suke yi mai sihiri, ce maka da suke yi mahaukaci, izgilin da suke yi maka, turo maka wawaye da suke yi, abubuwan da suke shige da fice suna yi na ƙulla makirci a gare ka, wallahi mun san yana bakanta maka ya Rasulullah. Qad na'lamu annahu yuhzinuka alladhi yaqulun, hakika mun sani abin da suke faɗa yana saka maka bakin ciki ya Rasulullah. Fa innahum la yukazzibuna, su ɗin nan hakika ba kai suke ƙaryatawa ba, ba su maka shaidan ƙarya. Walakin na zalimina bi ayati Allah yashhadun, su waɗannan kafiran ayoyin Allah ne suke ƙaryatawa. Abu Jahal, dalilin saukan wannan aya aka ce Abu Jahal shine yake cewa su ba suna ƙaryata Annabi Muhammad ba ne, su sun san a gurinsu mai gaskiya ne, amintacce ne, su dai ba su yarda da abin da ya zo da shi ba ne. Shine Allah ya ce innahum la yukazzibuna, ba suna ƙaryata ka ba ne. A wani kira Allah yukzibunak, su ɗin nan ba suna ƙaryata ka ba ne, sun san kai mai gaskiya ne, sun san kai mai amana ne. A daren da suka zo suka kewaye gidanka da su yi maka ta'addanci su kashe ka, a daren ma da akwai amanan su a cikin gidanka.
A lokacin ka bar musu, ka bar amanan masayidina Ali ibn Abi Talib, ka fito, Allah ya jefa musu bacci. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Aka rufe idonsu, ka zo ka fita. Saboda haka sun san kai mai gaskiya ne ya Rasulullah, sun san kai amintacce ne, sun san baka ƙarya. Su suka kira ka da as-sadiqul amin, su suka ce radina bil amin. Su ɗin nan ayoyin Allah ne suke karyatawa, kuma ayoyin Allah ma suna karyatawa da zatansu da saninsu. Wajahadu biha wasaiqanata anfusuhum zulman wa utuwa, suna karyatawa ne wa uluwa, suna karyatawa ne wato da kansu. Wajahadu biha wasaiqanata anfusuhum zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da kuma ɗagawa da girman kai da jin cewa su ba za su karɓi ayoyin Allah su gaskata ayoyin Allah ba. Saboda haka Allah ya ce ya Rasulullahi mun sani yahzunuka alladhi yaqulun, abinda suke faɗi, yahzunuka alladhi yaqulun, abinda suke faɗi yana kana bakin ciki da shi. Saboda dole idan ana batanci ga Allah zaka ji bakin ciki. Shi manzon Allah baya ramuwa a ƙashin kansa da kansa, dan an masa wani abu na cutarwa yana yin haƙuri, shine haƙuri, shine shugaban masu haƙuri. Abinda manzon Allah baya iya haƙuri akai shine a taba alfarman Allah ko a taba alfarman shari'an Allah. To nan manzon Allah ba zai yi haƙuri ba har sai ya saukar da hukuncin da Allah ya ce a saukar. Man taqama li nafsihi qattu illa idan tuhika hurmatun min hurmatillah. Bai taba ɗaukan fansa ma kansa ba, dan an cutar da shi zai yi haƙuri. Shi yasa Allah yake ba wa mu'minai haƙuri. Allah yake faɗa wa mu'minai su sifanti da sifofin haƙuri. Ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku ji tsoron Allah. Haƙurin nan kuma kashi uku ne. Akwai haƙuri akan biyayya ma Allah, akwai haƙuri akan saɓon Allah, akwai haƙuri akan ƙaddarar Allah. Haƙuri akan biyayya ma Allah, wa ma atakumur rasul fakhuzuhu. Haƙuri akan saɓon Allah, wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan kuma haƙuri akan ƙaddaran Allah, abinda Allah ya rubuta maka zai same ka na ƙaddara, to babu kan da ka isa kai sai wannan abin ya same ka. Innama asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Abinda aka rubuta zai same ka zai same ka, abinda aka rubuta zai kuskure ka zai kuskure ka, babu wanda ya isa ya tara wannan abu. Saboda haka Allah yake yin wasiya wa mu'minai da haƙuri. Saboda haka Annabi Yusuf lokacin da aka raba shi da mahaifinsa, aka ɗauke Yusuf aka je aka jefa shi a rijiya, mai babansa ya ce fa sabrun jamil wallahu musta'anu ala ma tasifun. Haƙuri, haƙuri mai kyau. Allah shine mai taimako akan abin da kuke sifantawa kuke faɗi. Allah yana faɗa mana Annabi Ayyub ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi mai haƙuri, haƙuri. To shi haƙuri babban ibada ne daga cikin ibadun da babu wanda zaka gan shi da wannan sifan sai wanda Allah yake son sa. Babu wanda zaka gan shi yana da sifan haƙuri sai wanda da akwai alaman imani tattare da shi. Yana daga cikin falalan haƙuri, Allah ya haɗa haƙuri da sallah, ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Ku yi nemi taimako da haƙuri da sallah. Ma'ana haƙuri shi dai baka sabati da iltizam akan ayyuka na ɗa'a. In baka yi haƙuri ba zaka shiga cikin taɓaɓɓun bayi. Kuma Allah Ubangiji yana nuna haƙuri, masu haƙuri matsayinsu kamar matsayi ne na al-muhsinun. Matsayin al-muhsinun kuma shine ƙwaloluwan matsayi a addini. Al-islamu, al-imanu, al-ihsan. Musulunci, imani, ihsani. To Allah yana cewa wasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Kayi haƙuri saboda Allah baya tozarta ladan masu ihsani, ma'ana masu haƙuri. Shi yasa haƙuri yana daga cikin maqamat na sufaye. Sufaye suna lissafo haƙuri daga cikin maqamat ɗin da ake asairu ila Allah a ciki, Daga ciki da akwai as-sabru, haƙuri ɗin, akwai az-zuhudu, gudun duniya, akwai alwara'u, tsantseni, akwai at-tawakkul, dogaro, akwai alfaqru, talauci, akwai suna nan waɗannan matakan. Akwai at-taubatu, tuba. Tuba ma shine farko. Idan mutum ya tuba daga zunubansa, to ya kama hanyar da zai tafi gurin Allah. Daga tuba kuma sai mene? Sai kuma gudun duniya. Idan baka guji duniya ba, za ta halakar da kai. Dole ne ka guji duniya. Gujin duniya kuma ba shi ne ka ki cin halal ba, ba shi ba ne ka ki cin abinci mai daɗi, wannan ba shi ba ne gudun duniya. Gudun duniya a mataki na farko shine ka nisanci haramun, shine gudun duniya. Wa tarku suhuti fi kulli lumazi, barin cin haramun a duk loman da zaka saka a bakinka. A wani hadisi manzon Allah yana ce: "Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa zahad ma inda an-nas yuhibbuka an-nas." Ka guji duniya sai Allah ya soka, ka guji abin da yake hannun mutane sai mutane su soka. Kaga daga tuba sai az-zuhd, gudun duniya. Daga gudun duniya kuma sai as-sabru, haƙuri. Shi kuma wannan haƙuri shine a matakansa: as-sabru ala ta'atillahi, was-sabru ala ma'siyatillahi, was-sabru ala qadarillah. Haƙuri akan biyayya, haƙuri akan sabo, haƙuri akan kaddara. Duk kaddaran da ka gani ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk musibar da ka gani ka ce wannan daga Allah ne, Allah ne yayi, kuma Allah shi zai bani mafita. Ba za ka iya tare ma kanka komai ba saboda wayanka da dabararka. Ba za ka iya ba ma kanka komai ba saboda wayanka da dabararka. Duk abin da ka ganka da shi, to kawai daga Allah ne. Har numfashin da kake zuƙa, Allah zai iya riƙe shi a lokacin da ka jawo shi ba zai fito ba, ko a lokacin da ya fito ba zai koma ba. Saboda haka al'inabatu ila Allah wal aubatu ila Allah, komawa zuwa ga Allah ta hanyar yin haƙuri, na uku kenan. Na shi ma mataki ne mutum ya zamanto ya samu kamalan yarda, ya yarda da cewa Allah Ubangiji ya halice shi ne saboda soyayya, Allah Ubangiji ya halice shi ne saboda ya ji kansa, Allah Ubangiji ya halice shi ne saboda ya masa rahma. Ka yarda da Allah, ka amince da Allah. Har ya zamanto tsakaninka da Allah akwai mummunan zato, kana yin ma Allah zaton zai azabtar da kai ko zai talautar da kai. Har ka ji tsoron abin da zai zo a gaba a rayuwarka. Abin da zai zo a gaba na Allah ne. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ba a tambaye ka komai ba. Allah bai daura maka nauyin wai ka damu da abin da zai faru da kai a gaba ba. Na Allah ne wannan. Kawai ka nemi lulufin Allah. Kuma ba a kallafa maka sai ka damu da yadda zaka tara arzikinka ba. Arziki ma na Allah ne, yana bayarwa ma wanda ya ga dama, yana karɓa a hannun wanda ya ga dama, yana kaiwa ga wanda ya ga dama a san da ya ga dama a lokacin da yake so. Saboda haka arrida, yarda da Allah, yarda da Allah, kyautata zato ma Allah. Idan har zaka hau saman jirgi, jirgi ya tashi da kai, direban jirgin nan mutum ɗaya ne yana tuka jirgin nan zai kai ka gurin da zaka je. Kuma idan aka riga jirgin nan ya tashi sama, babu wani tsimi da dabaran da kake da shi wanda zai iya tsiratar da kai idan ba Allah ba. Amma ka yarda da direban jirgin nan yanda ya ɗauke ka lafiya, kana ganin zai je ya sauke ka a yanda zaka je lafiya. Dan wallahi mutum in ya san hatsarin jirgi ba zai iya hawa jirgi ba ma. Abu ne mai mummunan hatsari. Idan dai yayi escape kawai, ko in ce idan dai har yayi mistake kawai, to kawai shi kenan ne shi. Sai dai kawai ikon Allah. Don mu'ujiza ne jirgi ya faɗi kuma a samu mutum ya rayu, wannan ma mu'ujiza ne, abun mamaki ne. To amma ka amince da direban jirgi zai ɗauke ka je ya sauke ka a filin jirgi? Ka amince matanka duk abin da ta kawo maka na abinci za ka ci, ba ka tunanin za ta saka maka poison? Ka amince da ɗanka, to me yasa ba za ka amince da Allah ba? Kuma zannukum bi rabbil alamin. Me ya tsammanin ka da Allah? In dai har da ka amince da wasu cikin halittu, to Allah shi ya fi cancanta ka amince da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗabi'u guda biyu babu wani alkhairi sama da su: husnu zanni billahi wa husnu zanni bi ibadillah. Kyautata zato ma Allah. Duk abin da kaga Allah ya maka, kar ka zaci zai cuce ka ne, wallahi san ka yake. Ko dukiya kake da shi, kaga dukiyan ya kare, Wallahi Allah yana son ka ne. Kar ka je kana maganganu kana cewa ni ina jin ma kamar na mutu na har na roƙi Allah ma ba a haka. Irin wannan ayyukan faru da mutum. Na huɗu shine arriba. Na biyar shine as-sabru, haƙuri. Ko na faɗi haƙuri? Na farko at-taubatu, tuba. Na biyu az-zuhudu, gudun duniya. Na uku alwara'u, tsantseni, taka tsantsan. Na huɗu as-sabru, haƙuri. Na biyar ar-rida, yarda da Allah. Na shida at-tawakkulu, dogaro da Allah subhanahu wata'ala. Dogara da shi, ka yarda da shi, ka aminta da shi, ka yi iltija'i zuwa gare shi, ka bashi abincinka, sannan kuma ka samu nutsuwa a gurin Allah. Allah shi ne gurin da ake zuwa a samu nutsuwa. Babu wani gurin da zaka je ka samu nutsuwa a duniyar nan idan ba a gurin Allah. Shi yasa akwai abubuwan da su ne suke raya zuciyar mutum, akwai abubuwan da su ne suke gurɓata zuciyar mutum. Abubuwan da suke raya zuciyar mutum na farko shine ambaton Allah, ambaton Allah, zikirin Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zuciyanka in ta bazama tana cikin yanayi, ka ambaci Allah, ka ambaci Allah. Qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abu. Ambaton Allah zai raya maka zuciya. Suhbatu salihin, abokantaka da mutanen kirki. Karkana abokantaka da mayun duniya wanda ko da yaushe ana magana kawai maganar duniya suke yi, kawai mutanen da kawai su ba a tunawa da Allah a gurin su. Karka yi abokantaka da su, ka nemi mutanen kirki kana yin abokantaka da su, wannan zai raya maka zuciyarka. Na uku, kar ka ɗaga hankalinka akan arzikin duniya, ka haƙura da abin da Allah ya baka. Abin da ba a baka ba kuma ka jira, ka roƙi Allah Ubangiji ya sauƙaƙe maka, ya yassare maka. Wannan zai raya maka zuciyarka. Amma idan baka guji duniya ba, ka sa tsananin kwaɗayin duniya, sannan ka ƙi kana yin zikirin Allah, sannan ka yi abokantaka da fasikai mutanen banza, to dole zuciyanka dai ƙeƙashe, kuma babu abin da ba za ka iya aikatawa ba akan duniya. Allah ya kare. Wa haka bil aks, akasin su yake sa zuciya ya ƙeƙashe: son duniya, abokantaka da mutanen banza, da kuma barin ambaton Allah da nisantar Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad na'lamu ko qad na'lamu anna innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun. Hakika mun sani ya Rasulullah, kana jin bakin ciki dangane da abin da kafirai suke faɗa. Innahum la yukazzibunak walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Su ɗin nan ba suna karyata ka ba ne ya Rasulullah, su suna musanta ayoyin Allah ne, sun san kai mai gaskiya ne. Fa innahum la yukazzibunak walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Muna da sauran lokaci? Lokacin tambaya ne saura? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kara mana soyayyar Annabi Muhammad. Gobe idan Allah ya kai mu za mu buɗe sallar Juma'a a wannan masallaci, kuma ba mu ɗauke mu kowa ba, ba mu ɗauke mu kowa ba.
Ƙwarai da gaske.
Gobe kowa ƙarfe 12 ta masa a nan, malamai su yi mana faɗakar wanda za su yi mana, mu yi sallar Juma'a, kuma da mu ci gaba da yin sallar Juma'a a wannan anguwa. Wannan masallaci ne na dukkanin musulmi, masallaci ne na dukkanin mai kallon alƙibla, kuma muna kiran kowa ya zo mu yi ibada tare da shi, mu raya wannan masallaci tare da shi, ya zamanto gurin da za a na ambaton Allah, gurin da za a na raya zakatan al'umma. Saboda haka falyuballigi shahidu minkum al-ghaiba, wanda yake nan ya ba da labari ma wanda baya nan. Gobe dai ba mu ɗauke ma kowa ba, ƙarfe 12 ko ƙarfe 11 ma ya zamanto ya mana a nan wajen, sabila da mu saurari faɗakar wanda malamai da su mana, sannan kuma mu yi sallah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kara mana yarda, Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya sauƙaƙe mana rayuwar duniya, Allah ya ba mu dukiya na halal ba na haram ba, Allah ya ba mu dukiya na halal ba na haram ba, Allah ya tseratar da mu daga fitintunun duniya. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan, Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa nisan kwana, barkan Annabi Muhammad. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.